A duk lokacin da aka ce zaɓe ya ƙarato, wala wasu 'yan watanni ko kuma kwanaki, wasu daga cikin 'yan siyasanmu sun rinƙa shige da fice lungu da saƙo wajen siyan ra'ayinmu da ƙuri'unmu da wasu 'yan kuɗaɗe waɗanda ba su taka kara sun karya ba. Haka wannan zaɓen na shekara na 2023. Kamar yadda aka saba, mukan sai da ƙuri'unmu kan kwaɗayin ɗan wani abu da ake bamu. Haka muka yi cincirindo suna bamu kuɗi kamar yadda aka saba a kowane lokacin zaɓe. Sai dai wani abin mamaki, waɗanda a da suka ce ba za su sai da ƙuri'unsu wa 'yan siyasa ba, yanzu su ne 'yan gaba-gaba wajen sai da ƙuri'unsu sakamakon tsananin da aka shiga na rayuwa. Dalilin ƙarancin kuɗi a hannun al'umma. Wanda ko da banki mutum ya je, sai ya yi da gaske zai samu abin da zai kai wa iyalinsa sakamakon cikowar al'umma mabuƙata irinsa. Balle mutum ya yi tunanin zuwa POS don samun wani abu, wanda su ma kansu daga bankunan suke samowa. Wannan halin da ake ciki ya baiwa 'yan siyasan mu dama siyan ƙuri'un al'umma masu yawan gaske. Hakan ya sa yankinmu ya kai ya kawo, duk ɗan siyasan da ya zo da kuɗi a hannu, to tabbas zai ja hankalin al'umma wajen siyan ƙuri'unsu.
A to, dan Allah muna masu baku haƙuri, duba da cash ya ƙare, amma za mu karɓi account number ku, insha Allahu za mu yi muku transfer insha Allah.
Transfer?
Eh, transfer.
Ai ni wallahi ban san transfer.
Namu ma da muka ajiye bai fito ba.
To ni na fasa da kuri'a ta, gwara in je in zaɓi wanda nake so. Gwara in zaɓi cancanta kawai.
Gwara mu je mu zaɓi cancanta.
Yawwa, har kawai wallahi gwara.
Ku yi haƙuri, ku yi haƙuri, ku yi haƙuri.
Na ma fara da kuri'a kawai. Wallahi na fara.
Haka yanzu haka za.
Haka ranar zaɓe ta yi, al'umma suna can a filin zaɓe. Ni kuma sakamakon aikin gida ba su bar ni na fita da wuri ba. Bayan na fito ina gaggawa, na manta ban rufe gida ba. Na koma bayan na rufe na tafi. Kwatsam sai na ci karo da abban Zulaihat, Malam Sauban, wanda shi ɗin maƙwabcinmu ne. Muka gaisa, ya tambaye ni ya wajen mai gidan. Sannan ya ƙara da cewa, "Maman Fuad, ina saki yake irin wannan saurin?" Ban bashi amsar tambayar da ya min ba nan take. Na fara bashi labarin wani abu can wanda ni irin matan nan ne faɗi ba a tambaye ka ba. Ka gani nan gurin zaɓe zan je domin cika alƙawarin da na yi. Na karɓa kuɗin ƙuri'ata.
Subhanallah.
Cikin mamaki ya ce, "Me kika ce?" A wannan lokacin kunya ta kama ni duba da ɓarin zancen da na yi. Take nan ya fara min nasiha da tuni akan irin abubuwan da suka faru a baya ga waɗanda ba su ji ba kuma ba su gani ba. Dalilin masu hali irin nawa na sai da ƙuri'a, jikina ya yi sanyi, na rasa me yake min daɗi. Zuciyata cike take fal da na sani. Tabbas na tafka babban kuskure na sai da ƙuri'a da nake yi. Haƙiƙa na gamsu da cewa da ƙuri'anmu ne kaɗai za mu iya cire bishiyar maɗaci mu dasa ta dabino. Ya Ubangiji Allah, ka sa masu hali irin nawa su ji kuma su gyara.